Rahim. Abincin zuciya ta kashi na 30. Bayan sati guda Humaira ta yi shirin zuwa gidan Inna ƙara ɗan hutun da ya saura mata. Ummi bata hana ta bata ce ta je ta tambayi Dadi. A falonsa ta same shi yana shirin fita, ya duka ya koma ya zauna yana kallon ta ya ce, ya aka yi ne uwata? Ta ce, Dadi, ina son in je gidan Inna. Dadi ya gyaɗa kai ya ce, to ai kafar ki bai gama warkewa ba Humaira. Kamar ce ta ce, ya warke fa Dadi, sauran kaɗan ne, ta faɗa tana nuna masa kafar. Ya kalla yana gyaɗa kai ya ce, to Allah ya kiyaye, ki gaida min Inna. Ya ciro 500 ya miƙa mata ya ce, gashi, in kin je ki sayi gyaɗa, kar ki cinye mata Allah koro. Ta karɓa tana murmushi ta ce, na gode. Ya ce, kar fa ki kai lokacin kwana, kar ki kai lokacin koma makaranta, kin san halin yayan ku sarai. Daidai lokacin Karima da ta ke bedroom ɗinsa ta fito tana kallon hannun Humaira ta taɓa baki ta ce, in na ce dama a can gida ita inda take kowa ɗin take da na ji kana cewa kar ta kai lokacin koma makaranta. Dadi ya ɗaura fuska yana kallon Humaira ya ce, tashi ki tafi uwata, kin ji abin da na gaya miki ko? Ta gyaɗa kai ta fita. Karima ta kuma yatsa na fuska ta ce, don Allah ka gaya min Alhaji, maganar nan ya ɗaure mini kai, da a ina take in ba can ɗin ba? Ke Karima, ki fita a ido na in rufe, kina ji ko? Ina ruwanki da duk ma inda take, ki dinga yin abin da ke gaban ki, kin ji? Ta taba baki tana kallon sa har ya fita ta ce, azzalumi ko mara adalci. Mu me yasa baka ce mu kawo agola gidan ba? Ka zo kana kashe maƙudan kuɗi akan yarinya har da wani bata kuɗin sayan gyaɗa. Ni dai inda rabona a ciki ban yafe ba. Umaira tana komawa ta ɗauki jakarta ta fita ta je ta yi Mahajja sallama. Ta so ta samu Sadiya a gun amma bata ganta ba, don haka ta ce Mahajja ta ce mata ta tafi gidan Inna. Tana fitowa compound ɗin gidan ta hango Faruk sosai, gaban da ya yanke ya faɗi. Ta sunkuyar da kanta tana addu'ar Allah ya sa kai ya kwafsa mata. Sai da ta zo ɗan can kusansa ta ɗago kai cikin rashin sa'a suka da ido ta da hannu ya kira ta yana kallon jakar da ke rataye a kafaɗar tata. Tun kafin ta isa ta ji idanunta na shirin yin hawaye. Ta yi ƙoƙarin mai da kallon sosai ƙwallon sosai ta ƙarasa ba ta ɗago ba ta ce, ga bros. Sai da ya rufe system ɗin gaban sai kalle ta ya tamke fuska ya ce, na zaki je? Kanta ƙasa ta ce, gidan Inna. Ya mai da kallonsa kan kafar da ya ƙone ya ci gaba da tare tarkacensa ya zuba a jaka ya tashi. Bai kalle ta ba, bai kuma ce mata komai ba, ya shiga falo. Tana tsaye gun ta jinjina kanta cikin bishiyar kwakwar da ke gun tana tunanin ƙaramin aikinsa ne ya ce ba za ta je ba. Tana mamakin irin ikon da yake musu da ko Dadi baya musu hakan. Motsin kitsin hannunsa ne yasa ta ɗago ta kalle shi. Jikin motarsa ya nufa tare tana tsaye tana kallon sa har ya fita da mota a parking space. Ya sauke glass ya kalle ta cikin ɗaga gira ta tako kamar mai tausayin ƙasa ta buɗe gaba tana kallon hanyar shiga cikin gida. Ta shiga tana rufewa ya ja motar mai gadi ya buɗe masa gate ya fice. Ta kwantar da kanta cikin seat har suka isa. Ita da shi ba wanda ya kalli wani. A ƙofar gida suka tarar da Babba yana zaune da littattafan addini a gaban sa yana shiryawa. Faruk ne ya fara isa da sallamarsa. Ya nemi wuri ya zauna. Babba ya amsa yana kallon Humaira da take ƙoƙarin tsugunawa ya ce, Indo yan mata, me ya same ki a ƙafa? Ta ƙarasa tsugunawa tana faɗin, ƙonewa ne. Subhanallahi, garin yaya? Bata ba shi amsa ba ta ce, na wuni. Ya amsa da lafiya. Ya iyayen naki da yan uwanki? Ta ce duk suna lafiya. To madalla, ya faɗa yana mai da kallonsa ga Faruk da idonsa ke kan kafar Humaira ya ce, barka a ɗan saurayi. Faruk ya kalle sa fuska sake ce, ba ka ce kai ne saurayin ba? Baffa yana dariya ya ce, wane ni da wane ni barka da samar wane ni na barka da samartakarka. A nan Umaira ta bar ta shiga hirarsa suka ɗan taɓa sannan ya shiga suka gaisa da Inna. Yana fitowa ya haɗu da Umaira da ta je neman Isan ba ta same ta ba. Kallonsa dai za ta wuce ya ɗan taka ya tsaya a gaban ta. Ta ɗago ido ta kalle shi fuska a haɗe ya ce, kwana 3 zaki. Ta turbina fuska tana kallon hanyar cikin gida. Ba ki me na ce ba ne? Ta gyaɗa kanta ba ta kalle shi ba. Ya ɗaga gira ya ce, baki da baki ne? Ta ɗago manyan idanun da ta kalle shi sai kuma ta yi saurin sauke idon ta ce, to. Daga haka ya wuce ya fita. Kwanan ta 3 a gidan Inna ta wuce gidan Umma Safiya.
Dama haka suka yi da Ummin ta. Khalid ya dawo daga kai ta kenan ya dawo ya tarar da Faruk tsaye a ƙofar gida, ya buɗe mota ya fito. Khalid ya gaida shi fuska a sake, ya miƙa masa hannu yana tambayar sa school, ya amsa da alhamdulillah. Sannan ya ce, "Umaira ka zo ɗauka ne?" Da kai Faruk ya amsa masa ya ce, "Ai yanzu na dawo daga kai da gidan Gwaggo Safiya." Ɗan jin Faruk ya yi bi ƙofar da kallo, sai kuma ya koma cikin mota yana ce ma Khalid, "Ka gaida min inna." Can gidan su Fahad da ke bayan layin ya gangara ya ɗauke su suka tafi yawon su. Kwanan Umaira 3 a gidan Safiya ta ce mata za ta dawo gida kamar yadda Umminta ta ce mata. Safiya ta hana ta, ta ce lallai sai ta ƙara kwana ɗaya. Ta daburce mata ta ce Ummi za ta mata faɗa, har sai da ta kira Ummin a waya ta yarda kafin Umaira ta kwantar da hankalinta. Washe gari da yamma Safiya ta rako ta bakin titi ta sa ta a napep ta biya kuɗin, sannan ta miƙo mata ledar kayan kwalliya da ta saya mata ta ce, "Ran Saturday in Allah ya kai mu Khalid zai kawo miki snack ɗin da zan bige." Ta ce, "To na gode Ummi," tana ɗaga mata hannu suka bar gurin. Ta tura gate ɗin gidansu ta shiga da Faruk ta fara yin kwalli. Yana zaune a kan stall da buta a gabansa yana nannaɗe hannun rigarsa. Faisal, Fawaz, Fahad suna tsaye a gefensa suna hira. Gaba ɗayansu suka dubi gate ɗin da suka ji an tura, banda Faruk da ya fara gabatar da alwalarsa. Kanta ƙasa take takawa a hankali ta zo dab da su gaba za ta wuce, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan, ta ɗan matso kusa da su kaɗan ta musu gaisuwar jam'i. Gaba ɗayansu suka amsa cikin kulawa. Da gefen ido ta kalli Faruk da yake ta alwalarsa, bai ko kalli inda take ba. Tana gama gaida su ta ci gaba da tafiyar da Faisal ya saci kallon Faruk ya ce, "Aisha, ki gaida min Halima, ki ce kwana biyu ban ganta ba." Tana ɗan murmushi ta ce, "To zan gaya mata." Daidai lokacin Faruk ya ɗago daga wanke kafar da yake yi, ya watsa babba wasu harara. Fawaz ya shafa kansa yana dariya ya ce, "Yau na ga ta kaina, wanda ya yi magana daban, wanda ake tuhuma daban, ni fa ban ce komai ba." Ya tsina fuska ya tashi yana ware hannun rigarsa yana ɗanna wa Faisal da yake ta dariya ƙasa ƙasa harara. Yana danna masa harara afan. Bai jira su bai wuce masallacinsa. Cikin dariya mai sauti Fahad ya ce, "Kun gani, kun ja mana ya tafi ya bar mu, san ba ku da kirki wallahi, kun fiye tsokana." Umaira tana shiga twins suka taso da gudun su suna mata oyoyo. Ta zauna saman sofa tana ɗan dariya, suka zauna a gefe da gefen ta ce, "Ummi na Sadiq ya ce tana sallah." "To ku me ya hana ku zuwa masallacin?" Usman ya ce, "Bros ne ya ce mu dawo mu sa dogon wando, wai ba a yin sallah da wandon da bai rufe gwiwa ba. Shine da muka dawo muka samu Ummin ta fara sallah." Ta tashi ta cire hijabinta ta neke, ta ɗauki jakar ta shiga ciki, ta wuce ta ɗauro alwala ta fito ta same su. Ta shimfiɗa sallaya ta ce su zo su yi sallar a tare. Sun idar da sallah kenan Ummi ta fito ta zauna saman sofa. Umaira ta gaishe ta. Ummi ta tambaye ta yasu inna da Safiya, ta miƙe tana faɗin duk suna gaishe ki. Ta dawo da kek da Safiya ta bata da kuma soyayyar aya da gyaɗa da inna ta bata. Ummi ta riƙe baki ta ce, "Sun fi sabilillah haka kika kwaso ga inna kayan sayarwar tari guda Humaira, so kike ki karya mata jari?" Humaira ta ce, "Ummi fa na bata kuɗin da Daɗi ya bani in saya fir ta ƙi karɓa. Da ta ƙi karɓan kuɗin shine kika lodo haka, duk me ma zaki da shi haka?" Ummi fa ba duka ba ne na wannan, ta ce in kawo waya Faruk ne ran da muka jin ta sanya ba ta soya ba. Ummi ta jinjina kai ta ce, "Yayi kyau." Humaira ta jawo ledar natan ta buɗe ta ba ma twins nasu, ta miƙa ma Ummi sauran, sannan ta tashi ta je ta ajiye ta Faruk a jakarta. Tana dawowa Ummi ta ce, "Ki ɗaukar ma Sadiya nata, sai ki ajiye sauran ki tafi da shi, kin san ni gyaɗa bai wani dame ni ba." Yanda ta ce hakan ta yi. Da daddare ta tafi ɗakin Hajji Sadiya da nata suna falo dukansu. Ta tsugunna kusa da Hajja ta ce, "Na wuni tsohuwa?" Hajja ta ce, "Lafiya sabuwa. Ya ita wancan tsohuwar da kika baro ta? Da fatan baki kwato mata tsohon miji ba." Dariya kawai Humaira ta yi ta miƙa mata goro mai yawa a leda. Hajji ta karɓa ta ce, "To waye bani, ko kin yi sabon saurayi ne ban sani ba?" Ta miƙe tana kallon Sadiya ta ce, "Ummi ce ta ce in kawo miki." Da ido ta kira Sadiya sannan ta shige bedroom. Sadi ta tashi ta bi ta a saman gado suka zauna, ta miƙa mata gyaɗa da ayan tana faɗin, "Ya Faisal ya ce in gaida ke." Sadiya ta ce, "Na shige su a gaban boss ko?" Humaira ta dafa bakinta da kyalkyale da dariya ta ce, "To in ba a gaban shi ba a ina za mu haɗu?" Sadi ta ce, "Ni don Allah ya rufa min asiri haka rana haka fa ranar nan ya min a gabansa ya sa ya dinga rarana. Wasan ke yi?"
Sadiya ta zaro ido ta ce, "Don Allah ki rufa min asiri, kar boss ya haɗiye ni a cikinsa." Umar ta ce, "Don Allah Sadi, ki min wani taimako mana." Sadiya ta watsa gyaɗar da ta murmusa a bakinta tana kallon ta, ta ce, "Wani iri?" Umar ta ce, "Don Allah boss yana da foto?" Cikin zara ido Sadiya ta ce, "Me zaki da hotonsa? Kin san wannan mima sistan Huda ita ce da neman wahalar da kai, wai boss take so, shine ta ce in kawo mata hoton pic ɗinsa da contact ɗinsa. Yanzu dai na samu contact ɗin, pic ɗin ne in gaya miki ranar na ɗauke shi a wayar Hajjat ya kama ni." Cike da mamaki Sadiya ta jijjiga kai ta ce, "Wallahi ba ruwana, na lura har yanzu kallon ya faru kawai kike ba ki gama sanin shi ba. Album guda yake da shi na pic nashi kala kala wanda yake ɗauka a gurare irin kamar na tarihi haka a can ƙasashen da suke zuwa lokacin suna makaranta. Amma ni Sadiya na ma isa in fara tunanin ɗaukowa? Ban isa ba, sai dai ke da na ga yanzu kamar kin fara son, sai dai ke yanzu da na ga kin fara son takalarsa, ko dan bai taɓa jibgar ki ba ne." Bayar da mararece ta ce, "Don Allah Sadi, na mata alƙawari ne fa. Ni fa na gaya miki babu ruwa na, mu canza daɗi. Na yi imani duk ran da gigin hakan ya ɗauke ki ya kama ki da hotonsa, duk wani ɗaga miki ƙafa da yake zaki gane. Ba ruwa na wallahi." Shiru kawai Humaira ta yi a ranta tana mamakin halin Faruk, sai kuma Nabil ya faɗo mata rai, mutum mai sauƙin kai da sanyin hali, ga fara'a tsakaninsa da ƙannensa kamar abokai, ba wani ɗaura fuska ko faɗa. Ta ɗan sauke ajiyar zuciya ta dinga lallaɓa Sadiya wai su je su sato, tun da wani lokaci yakan sa su gyara masa ɗaki. Sadiya dai ido ta zuba mata can ta ce, "Kin san matsalarsa, in an masa laifi haɗawa yake yi da kowa ma a ciki, da sai in ce mu je in ya kama mu laifin a kanki." Kuma ta ce, "Ba zai ma kama mu ba, in fa ya samu gyaran baya shiga har sai mun gama." Sadiya ta rasar da kai ta ce, "Ni dai in kin sa ni a kes irin na cin abincin nan ba zan iya yafe miki ba." Umaira ta toshe baki tana dariya da tuno ranar. Wannan kenan. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da sharing wa Gida Gida TV ta har kullum Ashnan Multimedia. Wani Murja, ina na ga Anisa ta fita ne ɗazu? Murja ta kalla Alhaji Haruna ta ce, "Ta raka ƙawarta ne." Ya gyaɗa kai ya ce, "To gaskiya ba na son haka, kar ta kuma fita, tunda ba wai sun yi da mijinta cewa za ta dinga rakiya ba ne. Yanzu kin ga irin haka in ya zo akan tsautsayi ya zo ya ganta tana shigowa kamar yadda na ganta, ai sai ya yi zargin cewa kullum hakan take yi. Ni kan ma ya kamata ta koma haka, ni fa bana so kika rabota da ɗakin ta kika dawo da ita. Sam ni wannan al'ada bai mun ba, haka kawai a raba mutum da matarsa wai an kai gida. Ba ruwa ne a gidan nata komai?" Murja ta yi dariya ta ce, "Ba bata fai 40 ba, duk abin da ake ciki dole ne kan sai an yi 40 ɗin? In mana haka ake al'adance, in kuma ka matsa ta koma ka jawo mata walaƙanci a gidanta, don gani za su yi kamar neman kai muke yi da ita." Alhaji Haruna ya taɓa baki ya ce, "Eh, da ke ku mata abin magana baya kasa muku ba." Daga haka ya miƙe yana amsa waya ya fita. Murja ta tashi ta shiga ɗakin Anisa, ta same ta ta yi ɗaya ɗaya akan gado tana cin pizza da ta dawo da shi daga inda ta je. Ta kalle ta ta ce, "Wai Anisa, ina kika je ɗazun?" Anisa ta kai loma ta ce, "Banki na je." "Me kika yi a banki kuma?" Kuɗin wannan banza garan ya turo min shine na je na cire." Murja ta ce, "Waye kuma banza gara, Faruk?" Anisa ta kalle ta da mamaki ta ce, "Alhaji Atiku." A firgice Murja ta ce, "Alhaji Atiku kuma? Me kuma ya sake haɗa ki da shi da har ya tura miki kuɗi?" Cikin koyin kula ta ce, "Wai cewa yayi in saya ma ɗansa abubuwan bukatunsa." Salati Murja ta dinga tana nanatawa ta ce, "Anisa, ni ina nan ina ga neman ganin rufa miki asiri, ashe ke kina gefe kina bankaɗa mana. Ɗan da nake ta shirye-shirye liƙa shi ma Faruk shine kike kiran wannan matsiyacin da ubansa? Me yasa kika yarda kika amsa masa cewa ɗansa ne? Ina ruwanki da mashi?" Anisa ta ce, "To mami, na ga ya riga da ya san da hakan, kuma shi da kansa ya kira ni, shi yasa kawai na ga ba amfanin ɓoye masa. Kuma kin ga fa mun samu damar da za mu riƙa samun kuɗin ba malamai suna mana aiki. Sannan kin ga fa irin zaman da nake da Faruk, ba abin da yake min, gara na dinga ci yanzu kuma duk ya ƙare. Gara na dinga ci yanzu kuma duk ya ƙare, ban kuma isa na sanar da momin ba don ina tsoron abin da zai dawo." Murja ta watsa mata wani kallon takaici ta ce, "Na dai lura baki ma yarda da abin da ake yin ba, banda haka me zai saki tunanin zaman da kika yi a baya shi zaki yi a gaba?
Top, na dai gaya miki ki fita hantar mutumin nan, ba ruwanki da shi, zai kai ki baro ki, kuma duk ran da kika kuma fita zan gaya ma babanki. Dan yanzu ma ya tambayi inda kika je, ni na kare ki. Daga haka ta fita. Anisa ta ɗan dinga surutanta na ganin maman tana son takurata. Dan Allah Barki, kin san inda Umaira ta koma da zama? Na ga yanzu kuna gaisa da uwarta. Ranar na ji Alhaji yana magana wai za ta tafi gidan kakanninta. Sai na ji yana cewa kai ta kai lokacin koma makarantar ta. Anya ba wani lauje cikin naɗi a lamarin nan? Barki ta taba baki ta ce, ni fa kin ga yanzu bana shiga sabgar da ba nawa ba. Nawan ma kaɗai ya ishe ni. Wataƙila fa bodin aka maida ta, amma fa ba uwar ta bace ta gaya min, dan ni ba wai muna hira da ita ba ne. To wai ke me naki a ciki da dole sai kin san inda ta koma? Karima da ta kafe Umma Balki da ido tun da ta fara magana ta ce, lalle biri yayi kama da mutum. Balki, kin fi ni hangen nesa. Sam tunani na bai kai nan ba wallahi, sai da kika faɗa na gano tabbas haka ne, amma za a yi tashin hankali a gidan nan wallahi. Na yi imani da Allah. Wannan wani irin cin amana ne da munafurci da zalunci. Dan me yasa ba zai faɗa ba? Yanzu haka makaranta mai tsadan da ya fi na 'ya'yansa ya sa ta, kuma mu ma muna nan sake da baki. Amma magance Bilki take kallon ta tace, ke Karima, ni fa ba cewa ne tabbas hakan ba ne, a dai hasashe na ne, ba lallai hakan ba kuma. Kuma ma in haka ne, to me naki a ciki? Da kuɗin ki ake biyan mata? Karima ta watsa mata wani kallo ta nufi hanyar fita ta ce, bari in je in karasa bincikowa, in har ya tabbata ina gaya miki za a ƙona gidan nan wallahi, ba da ni za a yi haka ba. Umma Balki ta raba baki tana da na sanin fara furta hakan ma a ranta, ta ce, Allah ya sa ba hakan ba ne ba ma. Da daddare Amira tana makale da waya a jikin windon ɗakin Hajja Umaira ta shigo. Tunda ta shiga ɗakin Amiran take watsa mata harara tana mata alamar wai ta fita. Falo ta koma tana zaman jiranta. Tana gama wayar ta fito tana hararar ta. Umaira ta yi mugun ɗaura fuska ta ce, daɗi ne ya ce in kira ki. Daga haka ta juya za ta fita, Amira ta binciko hannunta ta ce, zo nan. Mawa kike wani murguɗa baki? Umaira ta ƙwace hannunta ta tsaya a gabanta ta ce, an murguɗa miki bakin kewaye? Cike da mamaki Amira ta bi ta da kallo ta ce, mani kike faɗa haka? Ta rare ta da juya tana faɗin, bani da lokacinki. Hajja da ta sallame sallah ta ce, na gode takwara, yanzu kam kin ɗauko hanyar ƙwatar kanki. Amira tana hararar Hajja ƙasa ƙasa ta ce, wallahi ki ziga ta kisa in yi ma yarinya dukan mutuwa, ba abin da ya dame ni. Hajja ta ce, ki min rashin kunya kuma yanzu in sa a koya miki hankali, dan na lura ke kam iblishi ya ce shedaniya kawai. Amira ta kalli Umaira da take zaune tana daddanna wayar. Hajja ta ce, wallahi kin ji na gaya miki, sai na ji miki ciwo zaki fito ki same ni. Ko kallon ta Umaira bata yi ba, ta fice a fusace tana gunguni. Tana shiga ɗakin daɗi bayan ta zauna ya ce, ke ce kika sa wani yaro ya turo ko Amira? Kanta ƙasa ta ce a ƙasa ya ce, ba za ki ci gaba da karatu ba ne, aure kike so? Bata dai ba shi amsa ba, ya gyaɗa kai ya ce, shikenan, a tsari na bana aure ma mutum muddin ba shi ya ce yana so ba, ina nufin bana auren dole, sannan ba zan sake karatu ba tunda baki da ra'ayin hakan, don gudun abin da zai je ya dawo. Sai dai na san Faruk ba zai taɓa barin kiki ta irin wannan hira ba, ko da yanzu na baki izinin tsayuwa da shi yaron, na san za ku yi ta faɗa da shi, don haka ki haƙura har sai na gama bincike a kansa zan miki magana. Tashi tafi. Ta tashi tafi da ranta tana gunguni, sam ita ba haka take so ba, so take ita ma ta dinga hira da samarika kala kala yadda ƙawayenta suke yi, sai dai ba yanda ta iya tunda Allah ya haɗa ta da wai. Ban san me ta rubuta wurin ba. Duk yadda Umaira ta so yin kwanton ta cika alkawarin Mamima, abin ya ci tura. A haka har lokacin komawar da ya ta koma bata samu damar hakan ba. Ranta ta tafi Karima ta kuma tabbatar makanta cewa Humaira bodin take, don ta ga fitanta a gidan, sai dai bata san waye ya kai ta ba. Washe gari kuwa Karima ta je ta samu Momi da maganar. Momi ta yi shiru tana tunani, cikin ɓacin rai ta ce, shi ya sani in ma sa ta a makaranta da tafi na 'ya'yansa ya Allah zai saka musu. Bari yi saurin yanke hukunci akan maganar da bani da tabbas a kansa ba, irin yadda kika min na kwanan ɗaki, sai na gama hauragiya daga bayan magana ya fito ba a haka ba. Zan dai bincika a hankali cikin lalama, idan har ya tabbata hakan ne tabbas zan ɗauki mataki don ba zan zuba ido ba. Karima ta taɓa baki ta ce, wallahi ni dai bari.
Bari girki na ya zagayo, zan kunce masa kura. Ta fice fu kamar za ta tashi sama. Masu sauraro, bari mu dakata nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta da subscribe da like da comment da sharing. Bisala.